أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سورة ياسين مكية وهي 82 آية. Wannan sura Yasin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka aka saukar da ita, tana daga cikin surori masu fa'idodi, an faɗi fa'idodinta da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Yasin lima quri'at, tana da ayoyi dai 82. Yasin lima quri'at, Zamzam lima shuriba. Duk mutumin da zai sha Zamzam, duk abin da ya roki Allah, Allah zai bashi. Duk wanda ya karanta Yasin ya roki Allah, Allah zai bashi. Shi ne ake yawancin roƙon Allah da suran Yasin. Na karantawa 41, ana karantawa dai akwai nakaloli da yawa na neman alheri, domin tun da ita ce kalbul Qur'ani, ko wani abu yana da zuciya, Yasin shine zuciyar Alqur'ani. To saboda haka in ana neman alheri ana roƙon Allah da ita, in ana neman dafa'i wato kore sharri duk ana yi da ita. Tana somawa da haka: Bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim. Waɗannan haruffa guda biyu da ya da sin, musulunta da zo kusa ta shi ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, shi la ilaha illallah, la ilaha illallah, ta faɗa Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ashhadu anna Isa, ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da kika faɗa wani a cikin wannan larabci, kin ce kin yarda tun daga zuciyarki har bakinki, kin yarda Allah shi kadai ne, shi ne Ubangiji mai sama mai ƙasa mai komai mai kowa, kuma kin yarda Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzonsa ne, Ubangiji baya da abokin tarayya. Kuma kin ce kin yarda Yesu wato Annabi Isa ba dan Allah ba ne, Allah ba shi da ɗa, bawan Allah ne, manzon Allah ne, babban mutum a cikin manyan annabawan Allah. Kin yarda da abin da yake faɗa? Kun ga mata turanci mana. Sa
Do you understand what he said? You understand what he said? Do you believe that there is no God except God? And you believe that Jesus is the Son of God? He's a messenger. Do you believe in that? And you agree?
To mun miki murna kin zama musulma yanzu, abin da yake kanmu duka yana kanki, abin da yake muke ƙauna wajen Allah duka kina ƙauna. Duk abin da musulunci ya haramta ya haramta gare ki, kamar cin naman alade, kamar shan giya. Kuma zaki ta kama shekaru nawa? To yanzu zaki wanka ki so masalla. Wankan nan da zaki yi shine wankan shiga musulunci. Idan kina da miji, in kin kwanta da mijinki dole sai kin sake irin wannan wanka, irin kwana da maza suke da mata ɗin nan, sai an yi wanka sannan a yi sallah. Idan kuma jinin nan da yake zuwa wa mata a cikin kowane wata, idan ya zo zaki bar sallah, zaki bar azumi. In kina da miji ba zai kwanta da ke ba har wannan jini ya ɗauke. In jinin ya ɗauke sai kin sake wanka irin na yau ɗin nan, sannan ki koma sallah, ki koma azumi. Ana biyan azumi, ba a biyan sallah. Kuma insha Allah in wannan wata ya kama za mu yi azumi tare da ke. Bayan sallah biyar za ki sallah biyar, in kin samu dukiya za ki zakka, za mu yi azumi tare da ke insha Allah. Kuma in Allah ba ki kuɗi da lafiya za ki je ki haji. Muna miki murna. Me sunan ki na da?
Your former name?
What is your name? Your former name? Bose.
Huh?
Bose.
Bose ko? Yanzu wani suna take so na musulmi?
Which one do you want now? Rahmatu.
Ramatu, masha Allah, sannu Ramatu. Masha Allah. Sai bayan kwana ko 5 ko 3 ta zo, in Allah ya samu atamfa za mu ba ta. Ta nemi wanda za su koya mata wanda za ta yi. To wannan haruffa guda biyu suna daga cikin surori da aka soma wannan irin karatu da su. Wasu harafi ɗaya ne takma, kaman kaf, kaman sad, yana nuna kadaicin Allah. Akwai haruffa guda biyu kaman ɗaha, kaman yasin, wannan yana nuna hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da wanda ya aiko shi. Akwai masu ɗaukan guda uku kaman alif lam mim ko alif lam re ko ɗasin mim, su kuma yana nuna da uluhiyya din da hadaran nubuwa da hadaran siddiqiyya. Akwai har guda huɗu a wani wuri kaman alif lam mim sad, wannan kuma yana nuna sauran hadarori. Akwai kuma guda biyar gaba ɗaya a wuri biyu kaman kaf ha ya ayin sad, kaman he mim ayin sin kaf, yana nuna maratu ɗin guda biyar gaba ɗaya, kamar yadda khamsu salawati arkanul Islami wanda babu abin da babu ciki dai kenan ya zama yana nuna sunan lafzul jalala. To wannan yasin malamai suna cewa ko da yake dukkan waɗannan harufan da aka soma karatu da su, ko da an faɗi wani abu mai kama da fassararsa na gaskiya dai yana wurin Allah. Allahu a'lamu muradihi bi zalika shine babban fassarar waɗannan abubuwa. To amma tun da aka ce yasin, wasu suna fassara shi da ya sayyidan nasi, ya shugaban mutane, shine ya sin ya sayyidan nasi, ya shugaban mutane, a manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya faɗi haka ya ce to ya kai shugaban mutane, wal qur'ani, na rantse da wannan alqur'ani mai yawan hikima, mai yawan hukunci, mai yawan hikima, mai kyakkyawan hukunci, na rantse da wannan qur'anin nawa, innaka laminal mursalina, wallahi kai ɗin nan kana daga cikin manyan manzanni. Domin za a lissafa manzanni nan gaba, za a ce salamun ala nuhin fil alamin, za a ce salamun ala Ibrahim, za a ce salamun ala Musa wa Harun, za a ce salamun ala ali yasin, za a ce wa salamun ala mursalin gaba ɗayansu. To duka dai kamar yadda kafirai suke cewa lasta mursalan, to ƙarya suke yi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya rantse da zatinsa, ya rantse da alqur'aninsa, annabi Muhammad Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Lakin Allah yashhadu ma anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal malaikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Tunda Allah ya yi shaida, ya rantse da zatinsa kai manzonsa ne, dukkan mala'iku sun yi shaida sun tabbatar kai manzonsa ne, dukkan muminai gabaki ɗaya na farko da na ƙarshe sun yarda sun tabbata kai manzonsa ne. Dan waɗansu mutane ba su yarda ba, ai banzayen banzaye ne kawai, banzan gari ne. Allah ya rantse da zatinsa da alƙur'aninsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Innaka laminal mursalin ala siratil mustaqim. Wato kai manzon Allah ne bayan Allah ya yi rantsuwa da zatinsa, ya yi rantsuwa da alƙur'aninsa akan cewa kai wallahi kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ala siratin mustaqim, akan hanya madaidaiciya. Idan sauran annabawa Allah in ya musu kirari yakan ce wa hadainahu mu ila siratin mustaqim ulaika alladhina hadallahu fa bihudahu muqtadi. To kai ne ma siratin mustaqiman din, shi kai ne ma siratin mustaqim, kai kana kan babbar hanya madaidaiciya wadda take dukkan hanyoyin da za su je wajen Allah sai sun dawo kanka sannan suke tafiya wajen Allah. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Muhammad ɗin nan sunan nan nasa manzanni guda 313 ne. To duk gaba ke sai sun lissafin su ya dawo ya shiga cikin sunan Muhammad sannan yake isa wajen Allah. Mim ha mim mim dal shine Muhammad ko? Min jaye ha ƙarami, min jaye, min jaye, min jaye guda biyu kenan, sannan dal ko? To mim guda biyu Ga 40, ga ya, ga 40, 90 kenan ko? Ga ha 98 ko? Ga mim kuma har yanzu 40, ga kuma mim har, mim da ya da mim har yanzu. Da farko muna da 90 ga 8, mim 90 ne, mim da guda biyu da ya 90 ne, ga ha guda 8. Yanzu kuma muna da mim guda biyu, wato 90 sau biyu. Muna 180? Ya fi haka. Ha? Muna da 90 sau uku fa. Eh. To muna da 8. To muna da dal, wato da biyu kenan, hudu kenan, da alifi biyar kenan, a haɗa biyar da abin da ka samu nawa ne? A bai kai ba. 300 da nawa? Lissafin na ya tafi daidai? Ga biyar ga bakwai nawa ne? 12. Ga alifi 13 ko? To 70 yana neman 30 kenan, ga lan arra. An haɗa lan arra akan 70, muna da 113, muna da 173, 173. In ya haɗu zai zama 313. 313. Mim 90, ha 98, ga mim guda biyu, 90, 90, 90 sau biyu. To, 90, 90 sau biyu, 180 ko? To muna da 90 can a baya, 270. Muna da dal, muna da hudu kenan, 74. Muna da alifi da nawa kenan? Da biyar ko? Ga lan jaye, lan arra kenan, wanda ita ce 30, za ta har da 70 ɗin can su zama 300 ko? 305, ya zama 300 dai da 12 dai ko? To, 312. Ha ɗin can mu ƙara masa alifi ya zama ha, ya zama nawa kenan? Ya koma 313. Shi ne manzanni. 313 shi ne manzanni. Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Kuma har zikiri, duk zikirin da aka yi sai ya koma hannun manzon Allah, ke koma ga zatin Allah zikiri. Shi zikiri ɗin nan zal 700 ne, kaulasan 20 ne, ra metan ne ko? In ka haɗa zai zama ga metan ga zai zama 920. To ka fidda o nawa zai zama? 92 zai zama an fidda o. 92 ko? 92, sai mu kowance mu 40, ha 8, nawa kenan? Ga mim har yanzu, ga ma 40, ga 40, ga 40, 88. Ga dal hudu, nawa zai zama? 92. To zikirin ma sai an koma wajen Muhammad, ko menene ne sai an hada da shi. Anta babullahi kullu ri'in wa fa min zalika la yadkhulu. Duk mai neman Allah in ba biyo ta hanyar Muhammad ba ya samu. Sallallahu alaihi wasallam. To za maganar manzanni ne. To saboda haka aka soma da shi, ai masa kirari, in an masa kirari a faɗi maganganun wa'azi, sannan ku ai hikayar sha'anin Annabi Isa, kamun a faɗi Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Musa, kamun a je wa salamun alal mursalina. Innaka laminal mursalin, domin kirarin da ake musu hadainahu mu ila siratin mustaqim, su annabawa hadainahu mu ila siratin mustaqim, to kai kuma kai ne ma siratin mustaqim din sallallahu alaihi wasallam.
تنزيل العزيز الرحيم.
Tanzilul azizir rahim. Shi wannan alqur'anin da na rantse da shi in ji Allah, wa ya saukar da shi ne? Al-azizur rahim, shi Ubangiji mai wa kansa kirari da izza da rahama ɗin nan, wanda kullum in zai gaya maka kissoshin annabawa, na aiki annabi wane, ga yadda ya faɗa mutanensa, ga wanda suka yadda, ga wanda suka ƙi, yayi gargaɗi, yayi gargaɗi, yayi gargaɗi, suka ƙi. Da suka yi ƙi, sai na yi amfani da izzata na halakar da kafirai, na yi amfani da rahamata na tsayar da muminai.
Za ka ji ya ce wa inna rabbaka inna fi zalika la aya wa ma kana aktharuhum wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. To mai izzan nan ya halakar da kafirai, rahaman nan ta tsayar da annabi da mutanensa. To shi da ya gama kissoshin annabawan sai ya ce wa inna la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. To shine yanzu aka dawo da shi aka tanzilul azizir rahim. Mai izzan nan mai halakar da kafirai yana nan fa da halinsa, mai rahaman nan mai tsayar da mu'minai da annabi yana nan fa da halinsa, yana nan kuma yana tare da kai. Fatawakkal alal azizir rahim. To innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Wannan alqur'ani tanzilul azizir rahim, saukarwa ne daga Allah Ubangiji mai izza, mai halakar da su Abu Jahali da mutanensu da izzarsa, mai saukar da rahama wa Abubakar da mutanensa da rahamarsa, yana nan kuma zai amfani da izzarsa da rahamarsa ya halakar da kafiranka a Badar, ya tsayar da muminanka a ko'ina.
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fa hum ghafilun. Mun aiko ka ne da wannan babban littafi da wannan babban aika don me? Litunzira qauman, don ka gargaɗi mutane waɗanda ma unzira aba'uhum, iyayensu ba su taɓa ganin manzo balle musu gargaɗi, kakanninsu ba su taɓa ganin manzo balle musu gargaɗi, rabonsu da manzo mai gargaɗi shekaru da yawa. Wa hum ghafilun, ba san Allah ba, san addinin Allah ba, rabkanannu ne.
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Kamar yadda muke faɗa maka dai wajen sauran annabawa ƴan uwanka, muna ce inna fi zalika la'aya wa ma kana aktharuhum mu'minina, su ma nakan walakin akthar nasi la yu'minuna, yawancin su ba za su imanin ba. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim, haqiqa magana ta kaddara ta azaliya ta riga ta gudana akan yawancin su ba za su zama musulmi ba. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim, akan yawancin su fa su la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Haka Allah ya rubuta tun azal, yawancin su ba za su yi imani ba. Haka abin yake, haka Allah ya kaddara ya ga dama. Yana cewa walakin na aksaran nasi la yu'minuna, yawancin mutane ba za su yi imani ba. Yanzu an ƙirga population na duniya sai a samu haka din ne, wato da za a kasa duniya, mutanen da suke cikin duniya kashi huɗu, kusan fiye da kashi ɗaya ne daga kashi huɗu su ne musulmi, sauran kusan kashi uku na duk ba musulmi ba ne, su ne aksariya. Sannan in an dubi sai a tura su wajen dabbobi, da yake dabbobi sun fi mutane yawa, sai je am tahsibu anna aktharum yasma'una aw yaqilun in hum illa kalan ami. Ai mun mai da su kaman dabbobi, sai a tura su, amma a ce malamai magada annaba da annaba su riƙa bin su dai, su ne musu wa'azi, su ta wa'azi dai, kar su gaji, su ta musu wa'azi dai, su ta wa'azi dai. To in sun tura su mutanen nan da musulmi wajen dabbobi yan uwansu, sai a jawo muminai ɗin nan fiye da kashi ɗaya cikin kashi hudun nan, a jawo su gaban Allah, a ce su ne mutanen Allah. To in an dube su, su kuma sai su zama walakin na aksaran nasi la ya'lamuna, su ko yawancin su ba su da ilimi, su musulmi. Da za ka kasa musulmi har yanzu kashi huɗu a duniya, za ka samu fiye da kashi ɗaya ne daga cikin kashi huɗu wanda ya san addinin, kusan kashi uku duka wato son addinin da son Allah da son annabi da gadon da ke jikinsu na jini da ɗabi'ar da inda suka fito shine ke jansu cikin musulunci, amma ba su da ilimin addini. Walakin aksaran la ya'lamuna, yawancin mutane ba su da ilimi. Suna sai a jawo kashi ɗayan nan da ya saura na masu ilimin nan, a tura su marasa ilimin wajen kusa da kafirai, kamar yadda aka tura kafirai kusa da dabbobi. Sai ce to malamai ku bi su, ku ta musu wa'azi fa. Wa idza khadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba la tubayyinunahu lin-nasi wa la taktumunahu. Ku riƙa wa mutane wa'azi, kar ku ɓoye, ku riƙa mutanen nan ku yi ta musu wa'azi, ba kafirai ba ne fa, ku yi ta musu wa'azi, ba dabbobi ba ne fa, ku yi ta musu wa'azi. Ku malamai an ɗauki alkawari za ku ga mutane gaskiya. To sai a jawo kashi ɗaya na malaman nan a ajiye gaban Allah, a ce yanzu waɗannan malamai musulmi su ne mutanen Allah. Su kuma Allah ya dube su sai ce musu walakin na aksarakum lil haqqi karihun. Ku ko malamai yawancin ku ba ku son gaskiya. Nan ko har yanzu sai kaga tsoro da son dukiya da son mulki da son zaman lafiya sai ya hana waɗansu aikata gaskiya da faɗan gaskiya, kuma sun santa su malamai ne. Sai a sake tura su wajen jahilai, tun da yake ilimin bai amfani ba ya zama jahilci. An tura sai a ajiye kashi ɗaya sauran kashin nan a gaban Allah, sai ya ta kuka wa Allah, ya Allah Ubangiji, Inna qaumana hajaruna, kowa ya ƙi mu, malamai ƴan uwanmu wanda suka san abin da muke faɗin nan gaskiya ne, sun dage sun ƙi gaskiyan nan saboda su dalilai. Ga musulmi wanda suke sun san musuluncin nan gaskiya ne, wanda muke faɗa gaskiya ne, amma sun dage sun ƙi maganar mu saboda bin yawancin mutane. Ya Allah Ubangiji, balle fa kafirai, ga su ƴan adam ne ƴan uwan mu ma sun ƙi mu, sun mai da kansu dabbobi. Allah ce kar ku damu, kar ku yi kuka. Inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa raki'un wa yatawalla Allahu wa rasuluhu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Kar ku damu, ni ina son ku, ina jibintar ku, annabi na yana son ku, yana jibintar ku, kuma dukkan annabawan da suka wuce hanya ɗaya kuke tare da su, suna tare da ku, karabta ɗaya ne. Wa illa war rasul fa kama an amara alaihim minan nabiyyin was siddiqin shuhada salihin. Kar ku damu, dukkan mutanen kirki masu sallah, kyakkyawar sallah, suna tare da ku, kar ku damu, kankantar ku kar da dame ku, tunda ni ina tare da ku. Inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata, masu yin kyakkyawar sallah, masu ba da zakka, wa hum raki'una, masu yin sallah cikin jam'i na farillai da nafilfili. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu, duk mutumin da ya miƙa kansa wajen Allah, ya miƙa kansa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya jibinci Allah, ya jibinci manzon Allah, kar ya damu, ya zama cikin jam'iyyar Allah, cikin gayyar Allah. Inna hizballahi humul ghalibuna. Komi yawan jam'iyyun da ba na Allah ba, to jam'iyyar Allah ita ce mai rinjaye. Wa inna hizballahi humul ghalibuna. Istawada alaihim shaytan fa ansa zikra Allah ulaka hizbu shaytani, ga hizbu shaytani, ga hizbullahi. To komi yawan hizbu shaytanin nan, in hizballahi, jama'an Allah su ne masu rinjaye. Shine Allah ke gaya wa annabi, litunzira qauman ma unzira aba'uhum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim. A kaddara ta riga ta tabbata akan yawancin su, fahim su la yu'minun, ba za su imani ba.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Naj'alna fi anaqihim aghlalan fa hiya ila al-azqani fa hum muqmahun. Mun riga mun sa musu kukumi da gigari, mun ɗaure wuyansu, mun ɗaure hannayensu, wato a cikin ma'ana fahim la yu'minun, duk yadda suka suna ɗaure ɗin nan ba su da iko su yi wani abu, suna ɗaure ne, kaddara ta riga ta ɗaure su. Kuma in sun tashi za su yi annabi wani abu, sai a ɗaure hannayensu, ba za su iya ba. Domin zaman da ya na shekara 13 ɗin nan cikin haɗari, ba su taɓa yi masa wani abun da ya wuce su same shi yana sallah ko su zuba masa ma'aifar wata dabba ba, ko su jefa masa wata ƙaya ba, ba su taɓa masa duka da yadda ake wa waɗansu duka ba. Allah na kame hannunsu ya ɗaure su, suna so su ba za su iya ba, suna ɗaure wurin Allah.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا mun riga mun sanya min bayni aydihim suddan wani tsari a gaba gare su, wa min khalfihim suddan bayan su mun sa tsari a bayan su, wato ba za su iya ganin annabi su yi masa sharri ba, ba za su iya ganin sahabbansa da suke bin bayansa su yi musu sharri ba. Domin lokacin da aka saukar da wa anzir ashirataka al-aqrabin, lalle kai gargaɗi wa danginka makusata, sai ko ya tara su, yana kiran Banu Hashim, yana kiran Banu Muttalib, yana kiran Banu Abdumanafin, yana ta kiransu. Aka yi ta taruwa akan Safa, aka yi ta taruwa, aka yi ta taruwa. Da suka taru dangin nasa, makusatan nasa, wanda jikokin Abdumanafin din, sai ya ce ni ɗin nan idan na gaya muku yaƙi ya tinkaro Makka, ni mai gargaɗi ne, ina gaya muku yaƙi ya tinkaro garin nan, za ku gaskata ni? Gaske tun da yake baka taɓa yin ƙarya ba tun da kake, yau ai ba za mu ce ka yi ƙarya ba. Haka ne? Eh, to ni Allah ya aiko ne, ni manzo ne mai yin gargaɗi gare ku. Yayi wa'azi, yayi wa'azi. To ka san idan akwai mutum wanda yake da hannu akan mutum, idan mutum ya wani abun da zai ba mutane haushi, to wanda zai fara yin magana kamar zai ladabtar da mutumin da yake gani yana da hannu a kansa shine wannan mutum. To Abu Lahab da ya ga shi dan uwan baban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah babansa ya riga ya rasu tun yana ciki, to sai ya ga kamar shi yana da hannu akan manzon Allah, sai ya daga hannu ya nuna wajensa, ya faɗi maganganu, tabban laka ali hadha da autana, ya faɗi mummunan magana Game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don wannan ne ka kira mu, mu ne za a ba mu tsoro da yaƙi? Muna da samari, muna da kuɗi. Wanda yake da samari sojoji yake da kuɗi, wa yake ba shi tsoro da yaƙi? Da yawa miyagun maganganu. Ka'idar manzon Allah, in an yi wa Allah wani abu ba zai yarda ba, lalle yanzu nan zai magana. Ka'idar Allah, in an yi wa manzon Allah wani abu ba zai yarda ba, yanzu nan zai magana. Sai Allah ya ce, a tabbat yada abi lahabin wa tabba, ma aghni anhu malu ma kasaba, sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatu hatab fi jidiha hablum min Masad. Ya zazzagi Abu Lahab da matarsa shi Allah, kuma saboda kiyaye martabar zumuntar manzon Allah da Abu Lahabin, Allah bai ce wa annabi qul tabbat yada abi lahabin ba, kamar yadda yake ce qul huwallahu ahadun ko qul a'udhu bi rabbil falaq ko qul a'udhu bi rabbin nas ko qul ya ayyuhal kafirun. A bai ce ka faɗa ba, ma shi da kansa ya zagi wannan kafirin, don ba zai sa annabi, inna Allah la ya'muru bil fahsha'i, Allah ba zai sa annabi ya zagi dan uwan babansa ba, amma shi yana da iko ya zagi kowa duk wanda ya ga dama, balle fa kafiri. To da aka yi haka, sai matar Abu Lahab ta ce, a'a, Muzammam shine ya samu a waƙa, yanzu ake mana waƙa a garin nan. Muzammam, suna kiran Muhammadu Muzammam, wai mai alkawari. Muzammam shine ya samu, to sai bari ni ma zan yi waƙa, zan yi sashi a waƙa, muzammaman abaina wa dinahu qalaina. Sai ta irin waɗannan waƙoƙin banza. Sai ta ɗauko ƙaton dutse ta ce, ina muzammam ɗin yake, ni zan je fasa masa bakin da ya sa mijina, ya sa ni a waƙa da mijina. Sai ta tana nema, ga annabi fa ba ta ganin sa, gashi yana zane ba ta ganin sa, saboda wajen Allah bai suddan wa min kalmin suddan fa an kashe nan fa la yusiruna. Ga ƙaton dutse. Wa min aina tara shamsa muqlatun amya'u, ta ina za ta iya ganin sa? Gashi ba, amma tana neman sa, ina muzammam ɗin yake, tana riƙe da ƙaton dutse za ta doka akan bakin sa mai daraja sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma da suka taro ƙofar gidansa za su kashe shi, daren da suka yi shawara ta ƙarshe ta halakar da shi, lokacin da yake da shekara 53, kusan ƙaurarsa. Dama an riga an yi hukunci ba za su musulunta waɗansu daga cikinsu, waɗansu kuma daga baya sun musulunta, domin kamun a kai shekara 6 da wannan kira sai da aka samu mutum 39 maza da mata shekara 6. Ta shekara ta shida ne a cikin watan Zulhajji aka samu musuluntan Sayyidina Umaru, ya zama cikon mutum 40 wanda suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin mamaki da yake Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, inna lillahi, manzo Allah ya ce inna lillahi ibadan mafatihil khairi wa man qali shar duba liman jara Allah miftaha lil khairi wa min ghilaqal lil shar. Allah yana da wasu bayinsa yayi su ne musamman don ya buɗe alheransa da su, ya kulle sharri da su. Waɗansu kuma yayi su ne don ya buɗe sharri da su, ya kulle alheri da su. To da Umaru ya musulunta fa a shekara, ya musulunta cikin watan Zulhajji, shekara ɗaya da ta juyo, kamun shekara ta juyo a kai watan Shawwal, wato Zulhajji, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, Jumada Ula, Jumada Thaniya, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, wata 10 sai da aka samu mutum fiye da 100 suka musulunta cikin wata 10 nan. Kamun a koma hijira ta biyu da aka ji labarin ana yawo a gari lafiya lau, aka taso aka zo aka tada gari ba lafiya. Kamun a koma sai da aka koma fiye da mutum 120. Saboda a wannan ɗan ƙaramin lokaci na wata 10 ɗin nan da musulunta sai da annabi ya riga ya roƙi Allah, Allahumma izza hadha ad-dina, Allahumma izza al-islama bi ahdi umaraini. Sai ya zama Allah ya kalauka wannan addini da sayyidina Umaru radiyallahu anhu. Wajalna bayna aydihim suddan wa min khalfihim suddan fa aghshaynahum fa hum la yubsiruna, ba sa gani.
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Wa sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Su laqad haqqal qawlu ala aktharihim ɗin nan, yawancin nan wanda aka riga aka rubuta musu rashin rabo na har abada ɗin nan, su kam sawa'un alaihim a anzartahum daidai ne gare su, wa sawa'un alaihim a anzartahum ko kai musu gargaɗi, am lam tunzirhum ko baka yi musu gargaɗi ba, la yu'minuna. Kamar yadda dai mutanen Adawa suke faɗa wa annabi Hudu, sawa'un alaina aw azta am lam takun min alwa'izina. To kar ka damu, kai ma nakan haka za su zama, wanda aka riga aka rubuta musu rashin rabo ɗin nan, ko kai gargaɗi ko kar kai gargaɗi, ba za su imani ba, haka Allah ya so.
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. Iyakan wanda za ka yi musu gargaɗi gargaɗinka ya amfane su, wanda za ka yi musu gargaɗi gargaɗinka ya amfane su, man ittaba zikra, wanda ya bi wannan alqur'ani, wa khashiyar rahmana bil ghaibi, yaji tsoron Allah a ɓoye, shine za ka yi masa gargaɗi gargaɗinka ya amfani. Shi ainihin kamar yadda muke faɗa kullum dai, mutum guda biyu ne a haɗe, ga ransa ga jikinsa, kuma kowanne yana neman haƙƙinsa. Ran nan nasa, kamar yadda wannan jiki yake da ido, yake da kunne, yake da harshe, yake da komi na gaɓoɓi, to na ɓoyen ma haka yake da ido, yake da kunne, yake da harshe, yake da gaɓoɓi. Kamar yadda wannan jiki yake samun lafiya, yake samun ƙarfi saboda abubuwan morewa sun ishe shi, wancan jikin ma na ciki haka yake samun ƙarfi in abun morewa sun ishe shi. Zan nanata, wancan abin da yake raya shi, iskar da yake shaƙa shine tauhidi, ruwan da yake sha shine sallah, wato nonon da yake sha shine zakka ko ciyarwa, abincin da yake ci ya ƙoshi shine sallah da yin ta cikin jama'a da nafila, naman da yake ci shine yin haji ko umra ko zuwa sallan juma'a. Kaga guda biyar kenan, ga tauhidi, ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga azumi, ga haji, biyar. Shi ko wannan jikin da muke ɗauke da shi, wanda shine buhun wancan jiki, wannan jikin buhu ne na wancan jiki. Shi ko abin da yake jin daɗi ke raya shi, ya samu ya ji daɗin numfashi, in ma zai samu a yi masa gadina don ya sha numfashin na mai lafiya. Sannan ya samu ruwa da zai sha, ruwan ma in zai samu ya samu uswan ruwa mai kyau. Sannan ya samu abin da zai sha wanda yake matsayin nono, wanda zai ratsa jiki nan da nan. Sannan kuma ya samu abin da zai ci wanda zai cika cikinsa da shi, ko tuwo ko shinkafa ko wani abu, huɗu kenan. Sannan kuma ya samu nama, ko dafaffe ko gashishe ko soyayye, biyar kenan. Ka san dama nama liman istada ilaihi sabilan ne, hajji ma liman istada ilaihi sabilan ne. Nama sai mai iko, hajji ma sai mai iko. To wannan jiki ga haƙƙinsa, wannan jiki ga haƙƙinsa. To su ne aka sauka musu da alƙur'ani da manzon Allah ya zo ya raba musu haƙƙinsu daidai, kada kowa ya cuci kowa. Shi wancan in zai cuci wannan jiki da yawan sallah da yawan azumi, annabi ya fito ya faɗa ya ce wallahi ku bi hanyata, ni ɗin nan ina yin bacci, ina yin bacci, ina yin nafila, ina azumi, ina kwana da matana, ina yin sallah. To duk wanda ya kirin hanyata ba nawa ba ne. In wancan jiki zai cuci wannan kenan. Shi ko wannan jiki in zai cuci wancan na ɓoye, baya sallah, baya azumi, baya zakka ba, sai a ce to wannan jiki a yi masa gargaɗi kada ya cuci wancan. In yaƙi sai a sare shi, a raba su, a jefar da wannan, a bar wancan ya tafi lafiya. To shine Allah yake gaya wa annabi, iyakan wanda za ka yi masa gargaɗi gargaɗin sai amfani, sai wancan jiki yana da lafiya, shi wancan jiki ya samu rinjaye, yana jin maganan Allah, man ittaba zikir, yana jin maganan Allah, yana ji, wa khashiyar rahmana bil ghaibi, tunda yake jikin a ɓoye yake ba a ganin sa, yana tare da Allah. To in ya zama yana tare da Allah, yana jin maganar Allah, shine in an masa gargaɗi yake ji. Amma in baya tare da Allah, baya jin maganar Allah, yana nesa, wannan jiki ya tare shi, to shikenan ko ka masa gargaɗi ba zai ji ba. Sai abun ya zama kamar ɗaki ne mai kwaɗo a baya, mai sakata a ciki. Mai sakatan nan a ciki in bai buɗe ba, mai kwaɗo ko ya buɗe aikin banza ne. Saboda kai wa'azi komai wa'azinsa, inda Allah bai ja sakatan nan daga ciki ba, to wa'azi ba zai shiga ba. Aw asta am lam takun min wa'izi, komai wa'azinka an cire kwaɗo ko an ture ƙofa ba zai turu ba, sakata yana ciki an kiya buɗe. Ta kuma wanda suke kwaɗo yana kulle amma an ja sakata, to ga son Allah, ga son annabi, amma ba malamin da zai yi bayanin addini. To shi kuma haka haka yake. Saboda haka idan mutane alhamdulillah in samu malamai mai musu gargaɗi, mai masu gaya musu gaskiya, magada annabawa, to Allah ya yi musu gata kenan. Allah ya mana gatan jin maganan Allah da jin tsoron Allah don gargaɗi ya mana amfani. Wa khashiyar rahmana bil ghaibi, irin wannan mutum da aka buɗe zuciyarsa ta ciki a ciki a ɓoye tsakaninsa da Allah, ta baya kuma gargaɗinka ya yi masa amfani, To wannan fa bashirhu, kai masa albishir, bi maghfiratin, da wata irin babban gafara, wa ajrin, da wani irin babban lada, karimin, mai wani irin girma, don an kawo su na kira ne don girman su.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ubangiji yana gaya mana da mu da mutanen Makka masu cewa a man yuhyil izama wa hiya ramim, wa yake da ikon kashi da ya diddige ya zama gari ya zama ƙasa, wai a tashe shi a mai da shi mutum, wa zai iya yin wannan? Allah ce kul kunu hijaratan aw hadida aw khalqan mimma fi sudurikum. Ba wai za ku zama kashi rididdigagge wanda ya zama gari ya zama ƙasa ba, kai ku zama baƙin ƙarfe ko ku zama wani irin dutse, kai duk abin da tunaninku yake tunanin ba zai iya zama ɗan adam ba, ku zama abin ku gani in ba mai da ku ɗan adam ba. Qul kunu hijaratan aw hadida aw khalqan mimma fi sudurikum fa sayaqulu man yu'iduna. To wai wa yake da ikon yin wannan ne? Wa yake da ikon yin haka din? Ace qul allazi fatarakum awwala marra, wane ne yayi ku ya kawo ku duniya yanzu? To wanda yayi ku ya kawo ku duniya nan shine zai yi wannan. To shine Allah ke gaya musu abin da suke musu ɗin nan, inna mu ne in ji Allah, nahnu nuhyil mauta, mu ne masu raya matattu, wato nunul azamati kenan ba nunul jam'i ba, mu ne muke raya matattu, wato nun mai ɗane na girma ba na jam'i ba ne. Wa naktu, muke rubuta ma qaddamu, abin da suka aikata na magana da aikatawa a cikin rayuwarsu, wa asaram, da abin da suka bari na bayansu. Ba wannan kadai ba, wa kulla shay'in, kowane irin abu ma ahsaynahu, mun riga mun kididdige shi, mun sa shi fi imamin mubinin, a cikin littafi bayyananne. Inna nahnu nuhyil mauti, nan abubuwan suna tafiya daidai kamar yadda ko kai gargaɗi ko kai gargaɗi ko kai gargaɗi ko ba kai gargaɗi ba, ba za su yi imani ba. To wannan Allah ya riga ya kashe su tun suna duniya, kuma ba zai raya su ba. Aw man kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi kamar masalu fi zulumati laysa bi kharijin minha. Duk wanda yake cikin kafirci to kamar matacce ne, domin baya aika komai na rayuwarsa a lahira, ya zama kamar ya mutu ne, rayuwarsa kamar matacce yake. Sai dai in Allah ya raya shi kamar yadda ya raya Umaru ya bashi musulunci, bai raya Abu Jahali ba, ya bar Abu Jahali a mace. To Allah shine mai raya matattu, shine kuma yake rubuta abin da suka aikata a cikin rayuwarsu, wa asaram, da abin da suka bari bayan sun mutu. Nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha wa la yunqasu min ujurihim shay'an ila yawm al-qiyamah, wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha wa la yunqasu min awzarihim shay'un ila yawm al-qiyamah, aw kama qala ma hadha ma'nahu. Ke duk mutumin da ya fito da wata hanya sabuwa kyakkyawa, to in ya aikata za a ba shi ladan wannan aiki nasa na kyakkyawar hanyar da ya fito da ita. Ko duk wanda ya koyi da shi ya yi aiki irin nasa, to za a ba shi ladan waɗanda suka yi koyi ɗin. Yanzu duk wanda ya ɗauki Alƙur'ani yana karantawa haka a takarda, to duk abin da karanta sai an ɗebi lada an bai wa Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar, wasu suka ba da shawaran a rubuta Alƙur'ani miƙo mana. Annabi ya wuce ne a haddace, kuma an rubuta waɗansu abubuwa a ajiye, amma ya haɗu yana ɗaure hakan nan Ƙur'ani kamili. To Umaru da Abubakar suka zartar da shawara bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rubuta wannan Qur'ani, haɗa shi a haɗe. To kowa ya karanta Qur'ani sai an rubuta musu lada. Duk abin da mutum ya sabuwar hanya ce, kaga wannan bid'a ce, tunda annabi ba shi yayi ba, sahabbai ne suka shirya. To kowace hanya ka bullo da ita, in dai ta alheri ne, shi musulunci abin da yake lura da shi abu shida ne, su ne ma'aunan da musulunci yake kallo da su. Shi manzo Allah an aiko shi ne yamuruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'itha faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Wannan guda shida, da musulunci zai zauna nan gaba shekara 100,000 ba zai wo odan wani abu ya kawo daga waje ba, yana da shi. Qur'ani yana nan, hadisi yana kuma a ciki za a samu malamai za su zo su duba abin.
Tunda yake akwai ma'ruf, wato abin da musulunci ya sani ko kai baka san shi ba, inda musulunci ya san shi to shikenan, ba damu da kai ko baka sani ba don kai jahili ne. Inda musulunci ya san abun to ba damu da sanin ka ba. Ma'ruf, munkar, abun ki. Inda musulunci ya ce wannan abu bashi da kyau, ko ka ce yana da kyau, ƙarya kake yi, bashi da kyau wajen Allah. Bil ma'ruf wa munkar wa yuhillu tayyibati. Allah ya aiko annabi ne don ya umurce su da kyawawan abubuwa, ya hana su munanan abubuwa, ya kuma ya halatta musu abubuwa masu daɗi waɗanda suke halal. Abubuwa masu daɗin nan, ko da kai a wurinka ba su da daɗi, to tun da dai suna da daɗi a wurin masu su, daɗin nan ba zai cuci wani ba, halal ne. Kaga daddawa ga muni ga wari ga rashin daɗi, a wajen da yake masu shan da sun ce tana da daɗi a miya, shikenan Allah ya yarda, ba haramun bace, ba za a ɗauke ta khabis ba, ba za a ce khabis ba, tunda masu ita sun ce tana da daɗi. Yanzu ga katantanwa, mu nan dai ba ma cin katantanwa, amma waɗansu musulmi suna cin katantanwa tunda suka ce da daɗi su ci abinsu. To wa yuhillu tayyibati wa yuharrimu alaihimul khaba'isa, yana haramta musu miyagun abubuwa kamar su kashi. Kashi kama ba a faɗi ba a son sa ba, saboda ɗabi'ar ɗan adam ba ta so ta ci shi, saboda haka ba a ce ma kashi haramun ne ba, ya wuce a ce masa haramun, kowa ma ya san haramun ne. To miyagun abubuwa, ƙwari, abubuwa masu muni dai, khaba'is kenan. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'isa, yuhillu at-tayyibati wa yuharrimu alaihim al-khaba'isa wa yad'u anhum israhum. Ga barkono sharri ne, amma waɗansu sun ce yana musu amfani, Allah ce to shikenan yana muku amfani, to ku je halal ne, wanda ya ci ya ji zafi kuma haramun ne gare shi. To da ma'ruf da munkar da tayyibat da khaba'is da khairan da sharran, nawa kenan? To da su ake awu a musulunci. Idan mutum ya ce maka ai yin karatu a gidan rediyo haramun ne don bid'a ne, annabi bai ba, sahabbai su yi ba, ya ce gaskiyarka, shin kam yin karatun a gidan rediyo, karatun ya kai zuwa mutane da yawa kamar yadda annabi ya ba da umarni, ballighu anni, ko sai min da aikana, shin rediyon ya ɗauki karatun ya watsa a duniya alheri ne ko sharri ne? A to musulunci ya yarda inda alheri ne. Lantarki da famfo babu su zamanin manzon Allah, telefon babu shi zamanin manzon Allah. Shin lantarki da telefon wanda babu su zamanin manzon Allah sharri ne yanzu ko alheri ne? To musulunci bakin alheri. Sannan a dinga ƙirga duk abin da ka kawo, hawa mota, hawa jirgin sama, annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, shin alheri ne ko sharri ne? Sharri ne? Alheri ne? To annabi ya yarda, musulunci ya tunda alheri ne. Duk abin da ka ƙirga, sai misali babu shayi zamanin manzon Allah, babu coca cola zamanin manzon Allah, ba fanta zamanin manzon Allah. Idan an dubi waɗannan, a ce alga wata wala ga wani abu mutane suna sha cikin kwalabe, mu sha ne ko kar mu sha, domin ku ne kuke nuna mana halal da haramun. Malam ce ban sani ba, kawo abin a sha mu gani. Sai aka kawo fanta, aka kawo sita. Mai fanta ya sha lafiya lau, aka ƙara masa ma ya ƙara. Mai sita da ya sha gwalba da sai ido ya ta gwaggwalewa, ya ta gwaggwalewa, yana faɗin maganganun da bai san su ba, yana wani abubuwa wanda na ɓatan hankali. Malam ce to wannan dai alheri, kai da ka sha ka ji daɗi? Eh, na ji daɗi, to alheri ne. Kai da ka sha ga yadda muka kai, kullu muskirin haramun, duk abin da ya fidda hankalin ɗan adam haram ne. Kai naka nan sita ɗin nan haramun ne, kai ko naka fanta halal ne. To ga wani abu kuma, mutane suna jika wani ganye wai sunansa shayi, suna haɗawa da wani abu fari ana ce masa sukari. In sun dafa, sun dafa, suna tsiyayewa haka, suna tsotsa suna sha. Za mu sha ko ba za mu sha? Da annabi ba ya da shi, sahabbai ba su yi ba, ya za mu yi da shan shayi da ubarci da sauransu? Sai ni ban sani ba, ku zo ku yi a gabana in gani, in ji malam kenan, tunda shi ma'aunan guda shida suna hannun malam ne. Zo ku sha mu gani. Sai wannan mai obalti ya sha ya koshi ya ji daɗi, mai shayi ya sha ya koshi da kun ji daɗi? Eh. Kun ji daɗi? Eh. To tunda yake kun ji daɗi har kun koshi, to halal ne. Ga wani ganye kuma alga wato ana haɗa da kanwa, waɗansu ba su haɗawa da kanwa ma, haka suke gasa shi da hayaki suna ja suna fesawa, sunansa taba. Ya mu sha ko za mu bari? Ce a sai an zuwa gabana an yi. Kai mai taba kawo ganyen taba, ɗauko kanwa ka dafa yadda mai shayi da sukari ya dafa, ka tsiyaye ka sha mu gani. Mai taba da ya sa ganye da sukari ya dafa ya tsiyaya ya sha, ai shi kam ai ba kaman giya ba ne, ba za ta dakata ba yanzu nan, dole sai asibiti, dole sai ya ta amai da gudawa, ba zai iya ba. Ai a wani gari nan gabar da Bauchi, Wato suna aka yi a tabarma aka sa a cikin gittere, wato abin da ake yin dambu da shi ɗin nan. Yar tabarmar da aka shimfiɗa aka zuba dambu, ashe da can an shanya taba akan tabarmar. Dambun kowa aka zuba masa nono ya sha sai ya ta buguwa, ya ta hauka, ya ta rashin lafiya. Akan rasa yadda za a, me yasa haka? Tuna yar tabarmar da aka shimfiɗa a cikin gitteren, wato na ƙarƙashin dambun, ashe an taɓa ɗora taba a kai kawai. Labarin fa taba tabarmar ta ji. Sannan dambu ya ji labarin tabar wajen tabarmar da ta ji labari. Sannan nono ya ji labarin tabar wajen dambu, da aka ja sai aka yi ta rashin lafiya, aka yi ta amai da gudawa. Yanzu ko da kwalbar giya aka zazzage a cikin dambun, don an zuba nono ba za a bugu ba, to saboda dambun yana da yawa. To amma ka ji taba. To malam ya ga ana ta amai ana gudawa, to wannan haramun ne, kar ku sha taba ɗin nan, haramun ne, kar ku sha. To kuma sai aka komo aka samu wasu mutane sun taru a masallaci suna wani abu, ba su ruwa suke yi ba, su ba takara suke yi ba, suna yin wani abu, istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah. Sai aka gansu aka ce, har ga wato zo ga waɗansu mutane suna yin wani abu, shi ba roƙon ruwa ba, shi ba fida'u ba, shi ba takara suke ba, sun taru ne haka kawai sun yi haka, suna yin wani istighfari, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa, suna wani abu salati. Malam ce ba zan sani ba, ba zan yi hukunci ba sai na gani. Malam ya zo ya gani, yana zaune ya ga sun yi alwala, ya ga yana zaune suka sallar farilla, sai suka kewaye suka yi da'ira, sai suka koma da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir, suka karanta fatihan nan dai wanda sallah ba ta yi sai da ita. Suka kawo istighfari da dama, suka kawo wani salati sunan salatul fati, suka karanta da dama, suka kawo zikirin nan da kowa sai la ilaha illallah, la ilaha, suka yi da yawa. Sannan suka yi wani salati wa sunansa jauhara. Malam yana kallo yana zaune. Da suka gama suka yi addu'a, suka karanta fatiha, suka yi ta addu'o'i, suka yi ta addu'a, Allah ya ba mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kaza, Allah ya kaza, suka gama suka ba juna hannu. Malam ce lalle wannan buri dai ban san shi ba, amma musulunci ya san shi. Domin musulunci shi ya kawo mana a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shi ya kawo mana bismillahir rahmanir rahim, shi ya kawo mana fatiha, shi ya kawo mana istighfari. Annabi da baya laifi an ce wastaghfiru innahu kana tawwaban. Shi ya kawo mana salatin annabi. Allah da ake wa ibada shine farkon wanda ya salati da shi da mala'ikunsa. Sannan ya umurce mu mu yi wa annabi salati. Sannan la ilaha illallah shine farkon abin da Allah yake aikan kowane annabi da shi tun daga Adam har tashin duniya har annabin ƙarshen ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ai wannan dole a ce musulunci ya san wannan abu ko da ni ban san shi ba. To malam arga, to malam tunda kai ma baka sani za mu kore su. Mu kore su. Allah ya ce man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu. Allah ce duk azzalimin duniya ba azzalimin da yafi wanda ya kori bawan Allah yana zikirin Allah a masallacin Allah. Mu kore su. To za mu yi kenan malam? Ai dole mu ba su, tunda musulunci ya san abu ne mu san shi ba. Dole a ba su kenan. Sai aka sake samun waɗansu ko suka yi sallah, sai suka ɗauki lasika, wani kafiri, wani ma kafiri, aka ta ambaton waliyai da bayin Allah, kai ma kafiri, wani ma kafiri. Sai ga waɗansu an riga ta mun samu waɗansu ba irin na jiyan ba ne. Sai ni dai ba zan yi hukunci ba sai na je na gani. Sai malam ya je ya ga sun yi sallah irin na jiya, na mutanen jiya ɗin nan. Sai suka gama sallar su, su ba istighfar suke, sai suka ɗauki lasika suna zo ne, wani kafuri, wani yayi kaza kafuri, wanda ana kama sunayen manyan mutane ana kafurtawa, ana kafurta. Malam ce kai kai kai, ku tashi mu tafi, ku tashi mu tafi, ai azaba za ta sauka kanmu. Ai zagin bayin Allah, wato azaba tana sauka wurin da ake zagin bayi. Ta tashi mu tafi, tashi mu tafi. Ai raɗa ma ka raɗi bawan Allah haramun ne, balle ka zage cikin jama'a, balle ka zo masallacin Allah ka sa lasika ka zage shi, wannan ai muharaba ne da Allah, ku tashi mu tafi. To kowane abu, shin zagin bayin Allah halal ne ko haramun ne? To ai annabi ba zai halatta haramun ba, tunda uhilla mutayyibati wa harrama alayhim khaba'isa. To kullum waɗannan ma'aunai, idan ka ji mutum ya ce wannan abu annabi bai yi ba, sahabbai ba, to jahili ne ko mai neman faɗa. Ha, annabi ya hana shine hujja. Annabi ya hana shine hujja. Kuma annabi ya hana sai ka faɗe shi da sunansa ba. Wataran an haɗa mu irin wannan tare da wani babban mutum, nace shi Allah fa in ya haramta abu sai ya faɗi sunansa komai ƙazantar abin. Zaka ji Allah ce wala taqrabu zina innamal khamru wal maisiru hurmat alaikum maitatu wad damu. Ko me Allah ya haramta sai ya faɗi sunansa. Su wannan abubuwan da kuke cewa haramun ne, me yasa Allah bai faɗe su sunansu ba? Sai ce a to lokacin ba su zo ba ne. Ce to ba su zo ba, Allah bai san su ba kenan, shi bai faɗe su a Qur'ani ba, ce ruwan alaikum dariqatu tijaniyatu wal qadiriyatu salatul fati. To irin waɗannan abubuwa ya kamata ko waɗanne a bar musu aikinsu, malamai a bar musu aikinsu. Idan iliminka yana firamare ne, ka ji da masu firamare da jahilai. In iliminka yana sakandare ne, ka ji da masu firamare da jahilai.
In iliminka ya kai koleji, ka ji da mutanen da suke ƙasa da kai. In iliminka ya kai jami'a, kana digiri ɗaya, kai da na ƙasa da kai. In kana digiri uku, PhD, to ka yi da waɗanda suke subject irin naka, kar ka shiga wani subject wanda ba naka ba. Da ka shiga wani subject wanda ba naka ba, shikenan ka zama jahili. Kama kuma an mai da musuluncin kayan wasa, jahilai da ba su yi karatu tashi suna zagin bayin Allah, suna zagin musuluncin, kuma wai a yarda da su. Saboda walakin na aksaran nasi la yu'minuna, walakin na aksaran nasi la ya'lamuna. Yawancin mutane ba su da imani inji Allah, yawancin mutane jahilai ne inji Allah. To wanda yake magana da jahilci da wanda yake magana da ilimi, wa zai fi samun jama'a? Tunda jama'a wannan sun fi yawa, jahilai jama'a sun fi yawa, jahilai jama'a sun fi yawa, kafirai jama'a sun fi yawa. Saboda haka malamai suke samun cikas a cikin maganganun su, saboda ba a gane yawancin maganganu kuma suna da nauyi. Khashiyar Rahman bil ghaibi fabashiru bi maghfiratin wa ajrin karim inna nahnu nuhyil mauta wa naktu ma qaddamu wa atharu. Za mu rubuta wa mutum abin da ya aikata cikin rayuwarsa da abin da ya aikata cikin rayuwarsa ya tafi ya bari ana koyi da shi. In ka koyar da alheri, kullum aka yi alherin na a bayanka, shi ne ake kiransa sadaqatun jariyatun. Duk abin da ka aikata na alheri wanda yake baya yankewa, kana kwanci a lahira ana rubuta maka lada, saboda kai ka koyar da Qur'ani ne, ka koyar da mutane, ko ilimin hadisi, ko ilimin furu'a, ko istighfari ka koya musu, ko salatin annabi ka koya musu, ko la ilaha illallah. Duk lokacin da suka aikin nan za a ba su lada, kuma kai ma a baka lada. In kuma ka koya mutane kafirta mutane da zagin mutane da rena iyaye da rena bayin Allah da zagin zikirin Allah, nan ma duk lokacin da aka yi amfani da abin da ka koyar ɗin nan, kana lahira ana zuba a littafinka. Wa asaram kenan. Wa kullu shay'in, kowane abu Allah ya ce asainahu, mun kididdige shi. Wato asalin asa, wato ya kididdige, ma'anarsa da in lissafi ya yawa tsakuwa ake tarawa, hasa ake tarawa ana lissafa tsakuwar. To daga nan aka sa ahsahu, ya tsakuwance shi. Kowane abu ya kididdige shi ne kididdiga din. Fi imamin, a cikin littafi mubinin mai yin bayanin alqur'ani kenan.
Alhamdulillah, ma tambaya sai gobe Allah ya
Alhamdulillah. Mai karɓar wazifa yana kusa, Tijjani an shiga ba a fita, ba haɗa da wata ɗariƙa, ba ziyartar wasu malamai sai wanda suke cikin ɗariƙa, za a kula, ba a ziyartar wasu waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙa. In an shiga ba a fita, ba haɗa da wata ɗariƙa, ba ziyarar wasu waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙa, za a kula da sallah yin ta cikin jama'a, za a girma iyaye, za a yi jam'in wazifa da jam'in zikirin jama'a, ba a shan taba. Idan mutum ya yarda na bashi, ba shi kaɗai wannan ɗin ba, duk ma wanda ya ji wannan in ya yarda na bashi. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayenmu da yayan iyayenmu da malaman malamanmu. Allah saka shi wani mu da alheri, Allah biya bukatunmu da bukatun wanda suke neman addu'a wurin mu. Barka ne sallallahu alaihi wasallam, Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mu mutuncin mu da addinin mu, Allah kiyaye mana ƙasar mu Najeriya, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah kare kafirci, Allah taimaki musulunci, Allah kare zalunci ya taimaki adalci. Albarka ne sallallahu alaihi wasallam, ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Masu zuwa jin wannan tafsiri za su samu lada mai yawa a wurin Allah. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر لك لك الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين. الفاتحة.